To, in ƙara bayani sai a yi. Ko Malam Bello, ko ka fara da su. To, tun da haka nan malam ya ce ba, amma bari in ga wurin da za mu tashi. 400.
240, 240.
Farkon babi na za mu tashi.
Na 242 ba nan wurin.
Ina ganin ba gudana ba da naka.
Shi na a gudanar ko?
In ga wurin da za mu tashi. A hannunka. Babu jawazin lubsul hariri. Eh, na gan shi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Laraba, wadda ta daidai da 20 ga watan Jumadal Akhira, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1445, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. Akwai to karanta.
Sai tambayoyi Tambaya ta farko ce, assalamu alaikum akramakallah.
Na'am.
Menene hukuncin wai addu'ar buɗe shago? Kamar mutum ne wai zai buɗe sabon shago, shi zai tsaya yayi addu'a ni a halaccin ta?
Yana tambaya ne akan me ya halaccin addu'ar buɗe shago. Mutum zai buɗe shago, to sai ku ƙara da cewa ko gida. Musamman mutum ya buɗe wani yayi wani ya buɗe wata supermarket, za a je a buɗa ta, to ana gayyatar malamai su je su yi addu'a. To hukuncin wannan bid'a ne. Ma anzalallahu biha min sultan. Dalilin mu na cewa bid'a na, sahabban manzon Allah suna kasuwanci ko ba su yi? To babu wani abu da zai zama alkhairi sai an ga sun fara. Babu wani sahabi ko ƙwara guda da ya taɓa tashi buɗe wani kasuwanci ya gayyaci mallamai an ka zo an ka buɗa wannan ko wannan na kawai. Kuma abin da ya kawo irin wannan rashin taimaka ma mallamai da ba a yi. Don haka ba ku taimaka ma malami sai ya ce to wane sai ka tashi tsaye in za a buɗe shaguna a buɗa shi narba. Hadisin da ka nuna a buɗe wani abu ran narba hadisi ne da'ifi. Kuna fahimta? Don haka babu wata addu'a da aka yi ta buɗe gida ko ta buɗe shago. Kai addu'ar da za ka yi ita ce addu'ar da ake koyaushe, wadda manzon Allah ya koyar in za ka shiga kasuwa, in za ka shiga gida, in za ka hita. Amma wannan abin da ake bid'a ne, bai tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na sai wannan su kuma tambayoyi ne guda uku ne. Yace assalamu alaikum malam, menene hukuncin yin sallah da guntun wando cinyar mutum waje?
Yana magana me hukuncin yin sallah da guntun wando cinyan mutum waje, babu sallah. Arba'atu mazahib, Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alaihi, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbal, dukkanin waɗannan arba'atu mazahib sun yi ittifaki cewa wato katattarin ne suna cikin al'aura. Kuna fahimta? Sun yi ittifaki cewa katattarin ne suna cikin al'aura. Abinda abba su sa cikin al'aura ba shine asurra wa rukubatai, wato cibiya da guwayu. Suka ce al'auran mutum tana ɗaukowa ne da bakin cibiya zuwa guwayu. To cibiya tana ciki? A'a. Guwayun suna ciki? A'a. Amma ka tattara tana ciki. Don haka duk mutumin da ya sallah ka tattara tana waje da gangan baya da sallah. Kuna fahimta? Me a gaba?
Tambaya ta biyu, menene hannu zai shafa akan hufi? Ina ne ma'ana ina hannu zai shafa akan hufi?
Yana magana idan hannu zai shafa akan huffi. Kila in na fahimci tambaya ta yana nuhin shin za a shahe saman huffi da ƙasan huffi? A'a, sama kawai za a shafa. Kuna fahimta? Babban malami Salih al-Usaimin ya yi bayanai masu kyau akan abin da ya shahe shafa akan huffi. Yake cewa shafa akan huffi wato yadda zaka shahi kunnuwa haka zaka shahi huffi. Ba wai zaka fara da huffin dama sannan na hagu ba. Kana fara da kunnen dama sannan na hagu? A'a, hannunka na dama zai shahi kafar dama, hannunka da hagu zai shahi kafar hagu, haka kawai zaka shafa. Kuna fahimta? Shine Ali ibn Abi Talib yake ta law kana ad-din bir ra'yi la kana asfal al-huffi aula bil mashi min a'lahu, wa qad ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yansahu a'lahu faihi. Da ra'ayi ake aiki ba da qala Allahu qala rasuluhu ba, da kasan huffi ya kamata a shafa, don ina Dauda take kasan huffi. Yace to amma na ga manzon Allah yana shafan saman huffinsa, don haka saman huffi ake shafa.
Tambayar ta uku ya ce yaya ake yin sujudu shukur?
Yana tambaya cewa ya ake yin sujudu shukur. Sujudu shukur irin sujudu sallah ake yi.
Babu wata addu'a wadda an ka haddace ke daga manzon Allah cewa ita za a yi, za ka yi godiya ne ga Allah. Ita sujudu shukur ba ta da alaka da ko da arwalla ko babu arwalla, ko an dibi alƙibla ko ba a dibi alƙibla ba. Abin da ya tabbata a sunna shine labari na zo ma manzon Allah na wani abin horin ciki har sajidan, annabi zai haɗe kawai yayi sujuda. Za ka yi kabbara ne ka yi sujuda, kuma sujuda guda aka yi ba biyu ba, kakkata ka koma dawowa. Kuna fahimta? Don haka za ka kai goshinka, wannan sujuda sujuda ce kawai ta godiya ga Allah. Annabi ya shar'anta haka nan. Don haka babu maganar arwalla, ba sai an dibi alƙibla ba. An bugo ma waya matarka ta haihu, ka faɗi ka yi sujuda. An bugo ma waya kayanka da kayo oda sun taho, ka faɗi ka yi sujuda. Duk wani abin alkhairi ya zo ma sai ka kai goshi ƙasa ka yi sujuda. Ina fatar an fahimta.
Tambaya ita ƙarshe kuma ce, menene hukuncin wanda bai ɗaga tufafi sama? Saboda ya ji wani malam bid'a na cewa wai yana cewa ba kyau a ɗaga tufafi sama, ya sa tela ne ya mai sama da wando ne.
To ai ya ba shi hukuncin kai ne. Wai meye hukuncin daga tuwahi sama don ya ji wani malamin bid'a ya ce babu kyau daga tuwahi sama? To ai kun ga tambaya babu buƙatar mu ba da ansa tunda mun karanta hadisai daga mai gida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma wannan abin da zan ce mai, ya koma ya karanta Ihya'us Sunna wa Ihmadul Bid'a na babban malami Shehu Usman bin Fodi. Ina ganin dai duk musulmin da a ƙasa Hausa, musamman Afirka, ba wani musulmi da bai yarda da Shehu Usmanu ba. To ya zo ya ga hukuncin da Shehu Usmanu ya faɗa game da ɗaga tuwahi, shin sunna na ko ba sunna ba? Don haka sunna ta ingantatta daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za mu tashi babu jawazi lubsil hariri liman bihi hukka ko hakka. Babin da yake magana akan halaccin sanya tuwahi na alhariri ga wanda yake ƙaiƙai. Kuna fahimta? Wanda yake da rashin lahiya ta ƙaiƙai. Kuna fahimta? Ma'ana jikinka yana ƙaiƙai, to kai an yi ma rangwame. Kun ga can baya mun karanta mi haramun ne mutum ya sanya tuwahi na alhariri. To amma wanda yake da rashin lahiya ta ƙaiƙai, wace irin rashin lahiya an kai samu ƙasa Hausa da take ba da ƙaiƙai? Irin ƙazuwa. Kuna fahimta? To me illa da ta sa an ka halatta? Shine malamai suke cewa saboda shi sulki na alhariri, tuwahi na alhariri suna da sulbi kuma suna da sanyi. Don haka an halatta ma ka sa in kana da wannan kaikan, don za su zama makawar matsayin magani. Kana jin dama sai ka cire. An Anas radiyallahu anhu qala, daga sahabin manzon Allah Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda da Anas. Anas ya ce rahasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Zubair wa Abdurrahman bin Auf. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rangwame ga Zubair bin Awwam al-Asadi da Abdurrahman bin Auf. Annabi yayi rangwame gare su, Allah ya ƙara yadda da su. Fi lubsil harir, ga sanya alhariri, li hakkatin bihima, saboda kaikai da yake suna da rashin lahiya ta kaikai. Akwai larabawan da suke cewa hukka da yin dumma ga ha'un. Kuna fahimta? Akwai ana cewa hakka, amma hakka afsahu yahi zama fasaha. Don haka Abdurrahman bin Auf da shi da wa Abdurrahman bin Auf da Zubair bin Awwam al-Asadi, annabi yayi rangwame gare su saboda rashin lahiya ta kaikai. Annabi ya musu rangwame cewa suna iya sanya wannan riga ta sulke din, sulki. Muttafaqun alai, shine alhariri. Babun nahyi an iftirashi juludin numur war rukubi alaiha. Babin da yake magana akan hani daga shinhiɗa hwata ta damisa war rukubi alaiha, da zama akanta. Kuna fahimta? Shinhiɗa hwata ta damisa sannan kuma da zama akanta. An Mu'awiya radiyallahu anhu qala, daga Mu'awiya Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tarkabul hazza, kakku sanya alhaz. Menene alhazzu? Malamai suka ce nau'un min alharir, wato yuhalidu ma'asuf, wato nau'i ne na alhariri wanda ake haɗe shi tare da wato gashi na dabbobi, sai a haɗe shi sai a yi sutura da shi, shine alhazzu. Walan namar, haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakku hau kwatar damisa. Akwai malaman da sun kai naƙadin Imamun Nawawi cewa ya ɗauki kalimar annumur jam'ina na waton damisa, suka ce ba haka ba ne, amma magana ce ita an mafi inganci. Wannan tattaunawa ce doguwa wasu malamai suka yi cewa wannan babin saboda akwai tuwahi da ake wa irin wannan ake ambaton su da irin wannan suna, waɗanda tuwahi ne waɗanda suna da alama, suna da zane hori da baƙi. Kuna fahimta? Suka ce a saubun mu'allama. Kuna fahimta? Wasu tuwahi ne waɗanda suna da alama, ana yi musu irin wannan lakabi. Sai suka ce su annabi kanuhi Amma Imam Nawawi da ya taho wurin abin nan din kawo babin, sai kawo shi babe na magana akan hwatar damisa. Suka ce ai hwatar damisa ta shiga cikin umumi da manzon Allah ya na hani akan zama akan hwatar dabbobi masu farauta. Damisa tana ciki ko babu? To amma abin da ba su sani ba, bayan an yi ta'amimi to kuma sai annabi ya tahsisin hwatar damisa, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta duk wani abu ma'aboci zaga, haramun ne a ce shi. Me ake nuhi da ma'aboci zaga? Duk abin da ka tahiya shi yo harauta, kamar zaki, kamar kura, kamar duk annabi ya hada su cikin hadisi ya ce haramun ne. To kuma sai an ka samu hadisin Jabir ya zo ya halattar da kura. Kaga cikin umumin da manzon Allah ya na haramta waɗannan dabbobin, kura ta haita ko bata haita ba? To haka ne manzon Allah wani lokaci za a yi umumin abu sai kuma a koma hassasa wani abu don a ƙara ta'akidi akai ne. Kuna fahimta? A daga ciki za ku ga ai yanzu kamar aladai, kamar kare, kamar irin dabbobi masu harauta, dukkanin su haramun na, amma in kun kula sai manzon Allah ya ta'akidi game da haramcin kare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yake nuna idza walagal kalbu fi sharabi ahadikum fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'a marrat ulaha biturab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kare yayi lallagi fi ina'i ahadikum, cikin waton kwanon ɗayan ku, kare na ya zo ya sa halshi yayi lallagi cikin kwano, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wanke wannan kwano sau nawa? Sau bakwai. Sai annabi ya ce ulahun biturab, wanki na farko a sa turɗa. Me fa'ida? Me illatul hukum? Waɗanda sun ka ce kare najasa na, suka ce to tunda kun ce najasa na, najasa in an ka wanke so guda ta hita ta yi ko ba ta yi ba? To tunda annabi ya ce a wanke so bakwai, kenan najasa ce mugallaza. Amma Imam Malik bin Anas yana cikin wanda ya ce kare samsam babu wani dalili daga Allah ko manzo Allah da ya nuna miyon kare najasa ne. Kawai wannan annabi ya faɗa ne ta'abbudan, bauta ne kawai ga Allah, domin ba wani dalili da ya nuna miyon karen najasa ne. Annabi dai ya ce a wanke sau bakwai, ba mu san illatul hukum ba, mu za mu wanke. In ji wa? In ji Imam Malik ya yi ta kawo hujjoji. Ai yake cewa ai Allah ya ce fa kulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga abin da sun ka kama gare ku. In ka tura karen ka kai bismillah, ya kamo wani abu ya ciza ya sa baki ne, Allah ya ce ku ci, babu inda manzo Allah ya ce a wanke. Imam Malik ya ce inda najasa na da sai an yi mi, sai an kille. Yace kuma sahabbai akwai waɗanda suna kiwon karnai saboda farauta ko saboda gadi, ko ba mu taɓa ganin wanda kare ya sa baki ga tuwahin wani sahabi, sahabin ya yanke ba. Wannan dai tattaunawa ce tsakanin malamai. Don haka annabi ya hana zama akan hwata ta damisa. Hadisi ne hasanun, Imamu Abu Dawuda ya ruwaito da wasu sabi isnadin hasan. Wa an Abi Malih an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam naha an juludi sibai. Annabi yayi hani ga hwata ta abubuwa masu dagi, wato duk wani abu mai kamar zaki, kamar kura, kamar kare, kamar musa, kamar duk dai abu mai dwagi. Wato da Hausa dai an ce abu mai dwagi, abin da aka nuhi, abin da nika nuhi da abu mai dagi, abin da ka iya farautar wani abu. Kuna fahimta? Zomo yana farautar wani abu. Kuna fahimta? Amma musafa tana iya, to duk wani abu wanda yake, kuna fahimta, wanda yake iya tahiya ya zo ya kama abu, ya zo ya yi amfani da shi, ya kashe makai ne ko ya isko an kashe ya ɗauko, ma'ana duk abin da ka iya tahiya ya yi farauta, annabi ya haramta amfani da fata ce. To na abin da ake son a nuna ma yanzu kenan fatar zaki. Wani ba zai zo ya kashe ki zaki shi a galemi ya kawo muku masallacin ku ba, ya ce akramaka Allahu bismillah. Me illa da tassa an ka hana zama akan fatar waɗannan dabbobin? Manzo Allah bai faɗi ba. Malamai suna ta istinbadin hukunci, wasu ce abin da manzon Allah ya sa an ka hana saboda kan mutum ya ji shaja'a, ya ji cewa shi wani zarumi na. Kun ga ai annabi ya hana a yi tuwahi da hwatar, ya hana a zauna sama, ya hana a yi shinhiɗa sama, saboda ƙila in kai yanzu misali in kai taguwar damisa sai ka ɗora wani jiji da kai cewa kai ho kamar wani abin nan ne, don haka ba a taɓa ka. Kuna fahimta? To wannan izzata annabi ya hana. Wasu malamai sun ka ce a'a, an yi ne wannan saboda kakka ɗabi'antu da ɗabi'un dabbobi, don idan kai yi siffar mutane zaka kama irin ɗabi'arsu, duk sanda kai yi shiga irin ta mutane zaka koyi ɗabi'u irin nasu. Kuna fahimta? Ku kula da mutanenmu, ku ɗauki 'yan boko, ina nufin 'yan boko zalla waɗanda babu ruhin addini, wanda ya yi tsaye dole sai ya zan baturen Amerika. Kuna fahimta? Don haka zaka ga komi nashi yana kwaikwayo da ɗabi'unsu, ba wai sutura ɗaya ba, halayensu sai kaga yana kwaikwayo, ya bar ɗabi'a ce wadda Allah ya halicce shi akai. Abu Dawud ya rawaito hadisin da Tirmidhi da Nasa'i bi asanidin siha, wato da isnadai ingantacci. Wa fi riwayati Tirmidhi na ha an juludis sibai An tubtarasha, annabi yayi hani ga fatar waɗannan dabbobin masu harauta a shinhiɗa su, annabi ya hana. Babu ma yaquzu idza labisa thawban jadidan, babu ma yaqul, babin abin da mutum zai faɗa idza labisa thawban jadidan, idan mutum zai sa sabbin tuwahi. Addinin musulunci dai adda waɗannan kaya. Ma'ana duk wani abu, wannan yana ishara ne akan wato 'yan duniya masu cewa ai malamai bai kamata su yi magana akan wani abu ba sai sallah sai azumi, a komi musulunci yayi magana. Yanzu tuwahi in ka ɗauko zaka sa fa annabi bai ƙyale ka ba. Kuna fahimta? Au na alan ko takalmi, takalme wanga in za ka sawa annabi ya faɗi in ka so sabon takalmi za ka sa akwai abin da shari'a ta ce kai. Au na hawahu ko makamanci ne, kamar hulla, kamar da sauransu, duk wani abu na sawa in za ka sa to akwai abin da annabi ya sunnanta ma wanda za ka yi. An Abi Sa'id al-Khudri qala, daga Abu Sa'id al-Khudri Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza stajadda sauban, annabi sallallahu alaihi wa sallam idan yayi sabbin kaya, idza stajadda sauban, idan yayi sabbin tuwahi, sammahu bismihi, sai ya ambace shi da sunanai. Kuna fahimta? Imamatan aw qamisan, rawanina ko riga. Wato wannan sunna kila ahli sunna da yawa ba su taba dana ta ba. Ku kalli hadisin, izastajadda sauban sammahu bismihi, manzo Allah idan ya sabbin kaya sai ya ambaci kayan da suna ne, imamatan aw qamisan. Nan Abu Sa'id al-Khudri yana son ya fito ma mi manzon Allah kai. Ma'ana yanzu manzon Allah in ya sai sabuwar hulla in zai sa ta sai ya ce to hullar ga aure da an ko mayafi, sai ya ambace shi, ma'ana rigata sai ya ambaci rigar, wando na sai ya ambaci wandon, hullata ya ambaci hullar da sunanta. Bayan ya ambace ta ya kulu sai annabi ya ce Allahumma lakal hamdu anta kasautani. Allahumma ya Allah, kun ga mimun nan iwalun an ya inni dai. Ya Allah shine Allahumma lakal hamdu, ya Allah godiya ta tabbata gare ka, anta kasautani, kai ka tuhaye ne wannan tuwahin. Waye sutura in kai manzon Allah na gwada ma kakka ɗauka wayonka na, kakka ɗauka basira kana, wani na cewa ya hika wayo, ya hika basira, ya hika komi, amma bai san wanda za a iya karya kumallo ba. Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka khairahu wa khaira ma suni'a lahu. Ya Allah ina roƙonka alkhairin wannan sutura wa khaira ma suni'a lahu, da alkhairin da an kai wannan sutura saboda shi. Wa a'udhu bika min sharrihi, ina neman tsari gare ka daga sharrin wannan sutura, wa sharra ma suni'a lahu, da sharran da an kai ta akai ne. Rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wato nan kun san manzon Allah ya ce wa ma yuruddul qadar illa du'a, babu abin da ke mayar da kaddara sai mi, sai addu'a. Ma'ana ga wasu kaya tun sadda anka halitta duniya Allah ya rubuta kayan nan duk wanda ya sa su zai yi hadari kuma zai karya biyat. Kuma kai ko ka sheka kasuwa ka sawo su kuma suna an ka dunka ma, kana ɗaukar kayan za ka sawa kana wannan addu'a sai Allah ya ce a goge. Kuna fahimta? Ga wata hulla an riga an rubuta farkon wanda duk ya fara sataran nan bai kwana. Kuna fahimta? To ya za mu yi? Kuma ga Allah na ce iza jaa ajaluha la yasta'khiruna as-sa'a wala yastaqdimun. Kuna fahimta? In ajali ya zo ba a jinkirta ko da sa'a guda, ko ba a gabatar ma a ce lokaci bai yi ba. Kana ɗauko ta za ka sawa kai yi wannan addu'a sai Allah ya ce a zo a goge a ƙara ma shekara 30. Yamhullahu ma yasha'u wa yusbit wa indahu Ummul kitab. Sadda ba a ɗaga ajali kahin ya taho. In mala'ika ya taho to wannan kan ba a ƙara bawa. Amma mun karanta hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sada zumunci yana ƙara tsawon rayuwa. Duk da akwai malaman da sun kai tawili sun ka ce ba wai shekarun aka ƙarawa ba, albarka aka sa musu. Wannan ba manzon Allah ya faɗi haka nan ba. Kuna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ka son rayuwa ta yi tsawo, annabi ya ce ya sadar da zumunci ne. Annabi ya kawo wani tawili. Don haka ahli sunna wal jama'a sai su yadda ana ƙara ma mutum tsawon rayuwa. Misali, kamar yadda hadisan manzon Allah sun ka nuna saƙon Allah yana kukumta mami rayuwa. Allah ya kaddaro zaka shekara 60 duniya, sai ka sa gaba ba hakumi sai sabon Allah. Ka kai shekara 20 ko 25 sai Allah ya ga ɓannakka ta yi yawa, kuma tabbas in ka ci gaba da dogewa haka to akwai matsala. Sai Allah ya tura ma ɗaya sai ka faɗa da HIV. Shekara guda ta biyu ta uku kana kai 27 sai a ga ɗaya ka sunkuya. Da 60 za ka yi. Kuna fahimta? To Allah yana ƙara tsawon rayuwa ga bayi ne waɗanda ya ga dama. Kuna fahimta? Ni a gaba. Babu istihbabil tida'i bil yamin. Kuna fahimta? Fil libas, babin da yake magana akan farawa da dama a wurin tuwahi. Kadiba tuwahi in za ka sawa ka fara da dama. Kadiba duk da sawan do kaga kenan, duk da sawan do akwai na sunna. Ka taho sawan do ka fara sami kafar dama sannan ta hagu. Tsakaninku da Allah ana kiyaye irin wannan sunna.
Takalmi ka bari in an tashi, ban ce ka zama ma mutane kawan mai hako ba, amma don Allah ka sa idanu ka gani. Masu gauni gaunin nan ana ma kula da takalmin da aka fara sawa, wani shuro su ɗaya shi kai shi kaɗa. To kaga kamata ya ko ina ka kula da abin da manzon Allah ya ce, ko ina ka tsaya sai ka ji mi manzon Allah ya ce, kai baka yi sai ya ce kai. Mala ya ce hadhal bab kada taqaddama maqasuduhu, shine wato maqasudi manuhat wannan babe ya gabata. Wa zakarna al ahadith as-sahiha fihi, mun ambaci hadisai ingantacce a wannan babe, yana nuhin baya mun yi magana akan farawa da dama da wuraren da abubuwan da manzon Allah ka farawa da dama. Kuna fahimta? Mala ya ce kitabu adabin nawmi wal iltija'i, littahi da zai yi ma magana akan adabun naumi, ladubba na kwana. Duk da kwana akwai na sunna, akwai na bid'a, akwai na gargajiya. Kwana, jama'a ku diba ku ga manzon Allah duk da kwana sai da ya gwada ma wanda zakai. Wai don Allah akwai daƙiƙi irin wanda ka cewa shi ya ɗauka musulunci bakin magana azumi, sallah, zakka. Shi ya ɗauka nan yana magana sauran majal na rayuwa musulunci bai da tacewa. Babin da yake magana akan ladabin kwana wal ilija da gincirawa. Ba kwana ba, duk da ɗan gincirawa zakai to akwai na musulunci. Wal qu'ud da zama, wal majlisi wal jalis da wurin zama da abokin zama. Musulunci bai ƙyale ka ba, ya faɗi irin wurin da zaka zauna, ya faɗi irin abokin zaman da zaka zauna da shi, kuma ya faɗi yadda zaka zauna wa. Kitabu adabin naumi wal ilija, mala ya ce littafin da zai yi magana akan ladabin kwana wal ilija da gincirawa. Anil Barra ibn Azib radiyallahu anhu ma qala, sahabin manzo Allah Barra dan Azib, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza awa ila firashihi nama ala shiqqihi al-ayman. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza awa ila firashi, in annabi ya tattare zuwa ga shinhida te ya kare komi kwantawa zai. Kuna fahimta? Nama ala shiqqihi al-ayman, sai manzo Allah ya kwanta gehe ne na dama. Kuna fahimta? Gehe ne na dama. Kun gane Hausa ko? Manzo Allah ya zo kwanta yanzu ba ga gehen hagu ba, ga gehen dama, to sai manzo Allah ya kwanta gehen dama. In ka kwanta gehen dama, to lokacin kwana ko ka juya ko ka yi wani wuri, wannan shari'a ba ta kama ka da laihin komi, sun dai aka yi kai koyi da manzon Allah. Don Allah ka taɓa ware shin hidda kaza ka kwanta ka tuna cewa bari ka yi ya manzon Allah ka kwantawa. Kuna fahimta? Kun ji na ɗai? Mi gaba? Sun maƙala. Bayan ya kwanta gehe na dama, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma asalamtu nafsi ilaika. Allahumma ya Allah asalamtu nafsi ilaika, na miƙa rayuwata zuwa gare ka. Wa wajjahatu wajhi ilayka, na miƙa huskata zuwa gare ka. Wa fawwaltu amri ilayka, na miƙa al'amari na zuwa gare ka, ma'ana na jingina al'amari na zuwa gare ka. Wa alja'atu zahari ilayka, na jinginar da baina gare ka. Me yasa annabi ya kawo kalimar zahar? Saboda bayanka ita a ɗauki da kai, to baka jingina ta ga kowa ba sai ga Allah, ma'ana Allah gare ka ɗaya ni dogara, ban yi kwanto da kowa ba. Ragabatan wa rahaba, ragabatan don kwaɗayi, kwaɗayi gare ka, kwaɗayin rahamaka, kwaɗayin aljannarka, wa rahabatan da jin tsoron azabarka, jin tsoron wutarka, ilaika zuwa gare ka, ma'ana komi zuwa gare ka nin mayar da shi. La malja wa la manja minka illa ilaik. La malja babu wata mafaka, wa la manja babu matsera, minka da gare ka illa ilaika sai zuwa gare ka. Allah ɗaya da wannan siffa. In kai laifi Najeriya sai ka faɗa Nijar ka ɓoye. In kai laifi Kamaru sai ka faɗa Ghana ka ɓoye. To shi Allah la malja wa la manja minka illa ilaika. Shi Allah in kai mai laifi to babu inda za kana sai dai ka koma wuri ne ka faɗi Allah na tuba, Allah ka yahe min. Kuna fahimta? Don haka la malja babu mafaka, wa la manja babu matsera, minka da gare ka illa ilaika sai dai a koma zuwa gare ka. Amantu bi kitabika allazi anzalta, na yi imani da littafinka da ka saukar, wa nabiyyaka allazi arsalta, na yi imani da annabinka wanda ka aiko. Wannan hadisi hadisi ne da Imam al-Bukhari ya ruwaito bi hazal lafzi da wannan lafazi fi kitabil adab min sahihihi. Kun ga kenan wannan addu'a haƙƙina ga kowa ya karanta ta kuma ya karantar da ƴaƴanai. Yanzu don Allah wannan addu'a za ka yi minti 5 baka haddace ta ba, to mu ɗauka ma ka zo ka yi yau ka koya ma ɗiyanka, gobe ka koya musu, jibi ka koya musu. Ka koya ma matarka, ita ma ta koya ma ƴaƴanka, sai ka rubuce ta, ka ba matarka ta yi ta yi, kullun za a kwantawa a kwanta gehen dama, sannan a yi wannan addu'a. Wa anhu qala, har yanzu daga gare shi shi Barra bin Azib Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya faɗa gare ni, wasiya manzon Allah yawa Barra dan Azib, ya ce ma Barra dan Azib, idza ataita malja'aka, in ka zo wurin kwancinka yanzu da daddare ka gama komi ka yi sallama za ka zo ka kwanta, annabi ya ce mai fatawadda wudu'aka lis-salati, kai arwala irin arwallar da haka ta sallah.
Don Allah ka taɓa tahiya zaka kwantawa ka tai kai arwalla? Ga sunnoni, wato ahli sunna wal jama'a, annabi ya bashi duk aikin da ya kamata yayi. Kuna fahimta? Amma sai ka ka ce kana bi dan wani lazimi, kana bi dan wani wurudi, kana a baka ya latifu kafa miliyan 10. To ka kai wahala. To yanzu kai ya latifu kafa miliyan 10 ba kai komi ba, Allah bai baka lada ko ta sisi. Don duk kace ya latifu, lati al-latifu sunan Allah ne. To kana hudin ya latif, ana cewa saltu uda roki a baka ya latif, kai ta abin nan kamar kai ta har da almaliku alquddus assalamu almu'min. Wahalar banza kai don ba a baka komi. Kawai kai ta kiran Allah, kowane sunan Allah akwai siffa. Ka kiri Allah ka roƙa baka roƙi komi ba, to mi za a yi ma? Kuna fahimta? Wato duk sadda an ka bar mi, an ka bar sunnar manzo Allah, za a yi ta wahala. Don haka fatawadda wudu aka lis salati, kai arwalla irin arwallar da haka ya ta sallah. Summal aja ala shiqiqal ayman, sannan ka kwanta gehen ka na dama. Wa qul, sai ka ce wa zakara na hawahu, sai ya ambaci kwatancin wannan ma'ana. Wa qul allahumma aslamtu nafsi ilayka wa wajhatu wajhi ilayka wa fawwaltu amri ilayka wa alja'tu zahri ilayka ragabatan wa rahabatan ilayka la malja wa la manja minka illa ilayka amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi nabiyyika allazi arsalta. Ma'ana sai ya koma maimaita mai wannan. Kun ga yanzu abin da ya kamata ku lura na farko dai, idza ataita malja'aka fatawadda wudu'aka lis-salati. Kun ga mun samu daga cikin ladubba na bacci. Na farko, in ka je zaka kwantawa, kayi mi? Kayi arwalla. Bayan kayi arwalla, sannan ka kwanta gehen mi? Dama, kuma kayi mi? Wannan addu'a. Ladubba nawa? Ladubba uku. Ba su kenan ba, akwai saura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waja'alhunna ahira ma taqulu, ka sanya wannan addu'o'in da ni baka, wannan addu'a ka sanya ta ƙarshen shi abin da zaka faɗa, ya zan ƙarshen maganar ka a wannan daren wannan addu'a ce. In ji wa? In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga in baka taba ba yau ya kamata ka koya. Ya zama ƙarshen maganar ka a duniya yau da zaka kwantawa, wasiyar da manzo Allah ya wa Barra'u bin Azib, addu'a ce za ka karanta. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat, Aisha yar gaban goshin manzon Allah, Allah ya ƙara yadda da Aisha, tace kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layli 11 raka'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallata cikin dare raka'a 11. Fa iza dala al-fajru, in alfijir ya keto, salla raka'ataini khafifataini, sai manzon Allah shi raka'o'i guda biyu sassauka. Summal daja ala shiqqihi al-ayman, sai manzon Allah ya dan gincira ala shiqqihi al-ayman, a gehe ne na dama, hatta yaji al-mu'azzinu, har sai mai kiran sallah ya zo, wa yu'zinahu, ya sanar da shi. Nan wata sunnata mai zaman kanta. Idan ka ƙare sallar ka ta dare, ka je ka kwanta, kuna fahimta? Ka kwanta wakka sai sulusul lailil akhir, ka tashi kai sallolin ka, sai ka jira alfijir ya keto. In alfijir ya keto sai ka yi mi? Ka yi raka'atul fajar. In ka yi waɗan dama su ina aka yin su? Gida aka yin su, ba masallaci ba. In ka zo masallaci tahiyatul masjid za ka yi. To kana yin su, bayan ka yi su nan sun aka yi kaɗan gincira. Ba kwana an ka ce ba kakka share. Ka wannan gincirawa in ka yi ta da nuhin koyi da manzon Allah, to addini ta kuma Allah zai baka lada ranar alkiyama. Shi na Aisha ka ba mu labari in ya kare. To kaga irin waɗannan sunnoni ba inda za a samu su sai gidan manzon Allah. Don wani sahabi a can tare da shi wanda zai rawaito ma wannan. To kaga ashe in mun ka gane ka da mai zagin Aisha, kowa ya san mutumin banza haki. Kuna fahimta? Don haka yau ɗin nan in ka tashi da daddare kai sallolinka na dare, alfijir na ketowa kai raka'atul fajar, to ka zo ka dan gincira ka sha mamaki ranar alkiyama. A sawo ka cikin tawagar waɗanda sun karaya wannan sunna ta annabin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Muttafaqun alaihi. Wa an Huzaifa qala, Huzaifa ibn al-Yaman ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam idza ahazama al-ja'hu min al-layl. Manzo Allah ya kasance idan ya riƙa makwanci ne da daddare, annabi da daddare in ya tashi zai je inda zai kwantawa, wada'a yadahu tahta khaddihi. Wada'a yadahu, annabi yana aza hannu ne tahta khaddihi, ƙarƙashin kumci ne. Wato kasan sunna ɗaya za ta koya ma kwana. Yanzu ka ga na farko kayi arwalla. Bayan kayi arwalla, kayi addu'ar da manzon Allah ya koyar, ka kwanta gehen dama, nawa kenan? Uku. Ko bayan ka kwanta gehen dama kuma ka ɗauki wannan hannun sai ka yi haka. Wato sunnar yin arwalla daban. Kuna fahimta? Sunnar kwantawa gehen dama daban, sunnar wannan addu'a daban, sunnar ɗaukar wannan hannu a aza daban. Kuna fahimtar wannan? Kila kowa dai ya gane ko? Musamman dai Bahaushen Sakkwato, Kanawa sai su yi hankuri. Kuna fahimta? Yana aza hannu ne, wa za a yadahu ta hata haddihi. Annabi yana aza hannu ne ƙarƙashin kumce ne sai ya kwanta haka.
Summa yaqul, sai annabi ya ce Allahumma bismika amutu wa ahya, ya Allah da sunanka nake mutuwa kuma da sunanka nake rayuwa. Wa idza stayqaza, in kuma annabi ya khulka, qala, sai annabi ya ce alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah allazi ahyana ba'da ma amatana, wanda ya raya mu bayan ya kashe mu. Da wannan malamai sun ce ashe kwana ƴar karaman mutuwa ta, dan wani dannan ya kasolewa ana haɗin wane wane kai ya ta ya kai fayil ɗinai. To ka tabbatar da ka ruhe da addu'o'in manzon Allah. Kuna fahimta? Kuma zuwa gare shi ake tara mutane. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin. Wa an Ya'ish bini Ihfa al-Ghifari qala qala abi bainama ana multaji'un, ya ce babana ya ce tsakanin yana gincire, ya zo ya dan gincira fil masjidi, a cikin masallaci. Ma'ana ya zo ya gincira cikin masallaci ala badani, wato zuwa ya cikin masallaci don a gwada ma ya halatta in ka ɗan gaji kana ɗan iya gincirawa cikin masallaci, kayi lazimi kayi lazimi ka ɗan gaji, to sai ka ɗan gincira. To sai ya zo cikin masallaci sai ya gincira, ya ce ni gincira fil masjidi ala badani, ga ciki na. Ma'ana shi ba kwana na shi kai abin nan ba, kincirawa na yi irin na ɗan hutawa, amma kuma sai ya yi mi, ya yi rubda ciki. Rubda ciki, bayan rubda ciki mi aka ce mai? Jijjika. Ai duk wanda ba Bahaushen Sokoto bai ganewa. To mutum ya kwanta ya ruha haka ga ƙasa, ya kwanta ya jitta haka. To jicce kai, amma dai Allah dai ya sawwaka. Ala badani, ga ciki na, iza shine iza rajulun yuharrikuni, na kwanta bisa ga ciki na haka, na kwanta jicce, kawai sai ga izan fujaiya kenan, kawai sai ga wani mutum yuharrikuni bi rijlihi, yana jijjiga ni da kafa tai. Wani ya zo kawai ya dora shura ne da kafa tai, kai kai kai. Wai ana son a gwada ma ba walakanci na ba, yanzu wani ya isko ka dai shi dan zungure ka da kafa, kai yi kaza, ka ce ni haka shuri da kafa. Ka fahimta? Yuharrikuni bi rijlihi fa qala inna hadhihi ad-daj'a yubghiluha Allah. Kuna fahimta? Inna hadhihi ad-daj'a yubghiluha Allah, wato wannan kwanci yubghiluha Allah, Allah yana kinta, yana shuri ne, yana faɗe inna hadhihi ad-daj'a yubghiluha Allah, wannan kwanci da kai Allah yana kin irin wannan kwanci. Me kwaru? Qala, ya ce fa nazartu, sai ni diba wani yana ka ce min haka, yana shuri na, yana ce min wannan kwanci Allah yana ki ne. Fa iza rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kawai ina diba sai ni ga manzon Allah na. Don haka manzon Allah ya isko shi ya kwanta jicce bisa ga ciki ne, yayi rubda ciki. Sai manzon Allah kawai yayi mi, ya zungure shi da kafa, ya ce wannan kwanci Allah yana ki ne. Yanzu ana son a gwada ma a nau'i na kwanci kenan akwai kwancin da ammi haramun. Wato da mun ka ce annabi in zai kwanta yana kwanta gehen dama, abin da ya kamata ku lura, kwanci gehen dama mis suna ne mustahabbi, sunna ce mustahabbiya. In ka kwanta gehen hagu yanzu wannan ja'izi ne, ba haramun ba. Kuna fahimta? Ba haramun ba. Amma in ka kwanta jicce yanzu haramun kai. Kuna gane bambancin? Wato yanzu in ka kwanta gehen dama lada aka ta rubuta ma. Ko da ka juya ka koma wani wuri, wannan daren dai za a ci gaba da rubuta ma ladan wanda ya raya sunna daga cikin sunnonin manzon Allah. Amma in ka kwanta gehen hagu, mala'iku za su ji a cewa to wangare kam. Ya zan yi muku misali, wanda ya kwanta gehen, ma'ana yanzu kamar wanda ya zo sallah. Yanzu wanda ya zo sallah ya jilsatul istiraha da wanda bai jilsatul istiraha ba, matsayin su guda. Amma sallar ta lalace. To me matsayin jilsatul istiraha kenan? Sunna mustahabbiya. Kuna fahimta? Don haka in ka zo kwantawa kai nan, yanzu ka hita da manyan kaya. In kai nan sai mu ce Allah shiga gafarta ma, kai hasara. Kuna fahimta? To amma in ka kwanta jicce, shi ko mi aka yi ma? Zunubi aka ta rubutuwa ma. Saboda mi? Duk abin da Allah ka kimi a hukunci ne a shari'a haramun. Ina fatar kun fahimta. Mina na gaba. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Hurairah ya ce manzon Allah ya ce man qa'ada maq'adan, duk wanda ya zauna wurin wani zama, lam yazkurillah ta'ala fihi, bai ambaci Allah a wurin wannan zaman ba, kanat alaihi min Allah ta'ala tira, sai wace ya zama wannan zama ya zama tawaya gare shi a wurin Allah. Duk inda ka zauna baka ambaci Allah ba, wannan wurin da ka zauna sai ya zama ma tawaya. Ma'ana ranar alkiyama sai an gwada ma ga hasarar da kai lokacin da ka zo wuri kaza ka zauna. Wa manil daja'a malja'an, duk wanda ya kwanta wani wurin kwanci, la yazkurullaha ta'ala fihi, bai ambaci Allah wannan wurin ba, kanat alaihi min Allah tira, sai wannan abin ya zama mai watun tawaya a wurin Allah. Mala ya ce attira bi kasari ta'il musanna min fawqi wa hiya naqasu wa qila attabi'a, watun shine ragi Koko wasu malamai suka ce attabi'a tambaya, za a yi ma tambaya wacce ka zo ka zauna baka tambaci sunan Allah ba. To amma ai Malam Bello mu ida babin ga mu ida ba mu sa wanga guntun ga. Eh? Kai Malam Bello mu isa wanga saboda na ga babin da za mu shiga baya dogon babi na. Babu jawazil istilqa'i alal qaf wa wada'i ihdar rijlaini alal ukhra. Babin da yake magana akan halaccin istilqa'i alal qaf, wato kwanci akan ƙeya, ba ho ƙeya wadda aka kashi ba. Istilqa'i alal qaf cinin kai, rigingine. Allah ya saka ma da alkaya wanga basakwace na tantagariya. Rigingine mutun ya kwanta haka, ba mun haɗu kwanci haka haramun na ba, to ya halatta mutun ya kwanta haka rigingine ya zan huska ce tana dibin silin ga. Kuna fahimta? Wa wada'i ihda rijlaini ala al-ukhra, da aza kafa guda saman guda. Kaga dai babu wani abu ba ko fara azata. Da kaga mutum ya dan kwanta rigingine ya aza kafa bisa guda, ai ka san hankali ne akwanci. Kuna fahimta? To ya halatta, ba iko na ba, ba girman kai na ba, ka kwanta wakka rigingine ka ɗauki kafa guda ka aza bisa guda, ya halatta. Amma idza lam yahfil kashf al-aura, idan mutum baya jin tsoron kuranyewar al'aura, wa jawazil qu'udi mutarabbi'an wa muhtabiyan, in baka jin tsoron kuranyewar al'aura, kamar yanzu in ya zama kana da wando kenan, wanda adda wando ai zai iya yin haka nan, amma yanzu wanda kwardalle aggare da yayi haka nan ai banna ta yi. Wa jawazil qu'udi, da halaccin zama mutarabbi'an, zaman ta matela, zaman to harɗe, kowa ya gane ko? Eh, dan kamar haka, wannan haka ne zaman ta mace laka so ka kawahunka haka kai irin zaman nan, ba iko na ba, ya halatta kai abin ka lahiya lau. Wa muhtabiyan, da zaman al-ihtiba'u. To zaman al-ihtiba'u ban san suna ne da Hausa ba, in akwai wuri sai in gwada mu. A ga wani nan yayi shi na kusa gare ka, dan ƙara lankwashe kawahunka da irin wannan zama. Mutun ya zauna mazaunaye ne na ƙasa, ƙawahu ne suna haka, ya sa hannu a ya riƙe ki abinai. Mi suna ne? Shine jilsatul ihtiba. Zaman mi? To Allah ku bari da ci da su faɗa mana ku ƴan zamani ku da an kai fa locus ina kun ka san sunan wanga zama. To kun dai gane zaman ko? Irin zaman wannan malamin. To ya halatta. An Abdullah bin shine an Abdullah shine an Abdullah bin Yazid bin Zaid radiyallahu anhuma annahu ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mustalqiyan fil masjid. Daga Abdullah bin Zaid yake cewa annahu ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mustalqiyan fil masjid, ya ga manzon Allah yayi rigin, mi suna ne rigingine? Eh? Kai, wancan ya zama Hausa reran. Ya ga manzon Allah yayi reran, ya yi rigingine. Ya ga manzon Allah yayi reran fil masjidi, kai Hausa ga. Ya ga manzon Allah yayi kwance reran fil masjidi, wadi an ihdari jilaihi alal uhra, ya aza ɗayan kafa te saman guda. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam cikin masallaci annabi ya kwanta reran, ya aza kafa te guda bisa guda, muttafaqun alaihi. Wannan yana nuna ma aljawaz, halacci, ya halatta kai wannan. Wa an Jabir bin Samura radiyallahu anhu qala, Jabir bin Samura yake cewa kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza salla al-fajr tarabba'a fi majlisihi. Annabi ya kasance idan ya sallaci al-fajr, ya sallaci sallar asuba, tarabba'a fi majlisihi, sai manzo Allah ya zamanta matela a wurin da yake. Bayan annabi ya sallame sallar asuba sai annabi ya zamanta matela hatta tadalu ash-shamsu hasna'an, sai rana ta hudo ta tako. Kamar ƙarfe nawa kenan? Wannan ana gwada ma yanzu manzon Allah fa in ya ƙara sallar asuba ba sai ya tashi ya shige ba, a sai annabi ya ta matela shi ta lazimi ne, bai tashi wurin nan sai rana ta hudo. In rana ta hudo ya tashi ya salatu duha, wadda annabi ya wa suna salatul awwabin. Kuna fahimta? Sai annabi ya koma gida. Tsakaninka da Allah ka saba yin wannan? In baka saba ba sai ka fara da bakin gobe. Amma in akwai tsaro shi ya wala in babu tsaro kakka shiga ko ina su lababo tun da sai su ɗauke ka. Ana maganar shari'ar musulunci tana hukunta kana in akwai dama, in babu dama sallar jam'in ma in akwai tsoro ta faɗi ko bata faɗi ba? Ta faɗi. Kakka ji ana halba bula ka ce Ahlus sunna wal jama'a hake, kai ka saba lazimin ka, a'a bi ta taga ka shige gida, ba tsoro ba ne, a'a riko ne da sababi. Kuna fahimta? Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zama masallaci yana mai ta mace bayan an ƙara sallah sai rana ta hudo ta tako. Hadisi ne sahihi, Imamu Abu Dawuda ya ruwaito hadisin wa ghairuhu bi asanidin sahiha.
Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, Abdullahi dan Umar ya ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi fana'il Ka'aba muhtabiyan bi yadayhi hakaza. Ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi fana'il Ka'aba muhtabiyan bi yadayhi hakaza. Naga manzon Allah bi fana'il Ka'aba, a farfajiyar hilin da yake bakin Ka'aba, muhtabiyan bi yadayhi, yayi zaman ihtiba'u da hannaye ne, ya zauna mazaunaye ne na ƙasa, ya sanya hannaye ne haka ya riƙe ke kawahu ne, shine muhtabiyan bi yadayhi hakaza. Sai Abdullahi dan Umar ya gwada musu, ma'ana ya kwatanta musu wanda ya gawa, wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Wa wasafa bi yadayhi al-ihtiba, sai Abdullahi dan Umar ya siffanta musu zaman na al-ihtiba da hannayensa. Wa huwa al-qurfasa'u, shine kuma zaman da wasu Laraba suke kira zama na qurfasa'u, shine dai zama al-ihtiba'u. Hausa ba su da suna ne. Kuna fahimta? Sai mi wa an Qailata bin Muharrama radiyallahu, shine wa an Qailata binti Muharrama radiyallahu anha qalat, Qaila take cewa ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam wa huwa qa'idul qurfasa. Naga annabi da idanuna yana zaune zama irin na qurfasa, shine zama na ihtiba, irin zaman da bawan Allah nan yayi. Kuna fahimta? Falamma ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam mutakhashshi'an fi jilsa ur'ittu min al-faraq. Wato lokacin da niga annabi yayi irin wannan zama, wato na tawadi'u, na kankan da kai, sai hankali na ya tashi saboda tsoro. Niga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban na farko da na ƙarshe da annabi yana irin wannan zama. Kuna fahimta? Ma'ana annabi yana zama na kankan da kai, na tawadi'u. Annabi baya zama na izza irin arshe arshe ɗin nan. Kuna fahimta? Ko ina manzon Allah yake yana koya masa bai karatu ne, zama ne da tahiya tai da magana tai duk karatu ce. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito wannan da Tirmidhi da Imam Tirmidhi. Ne a gaba, wa an Sharid bin Suwaidin qala marrabi, shine Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya shuɗe ni, wa ana jalisun hakaza, ina zaune kamar haka, wa qad wada'atu yadayya al-yusra halfa zahari, na aza hannuna na hagu bayan baina, wattaka'tu ala aliyati yadi, na dogara ga asalin gimshikin hannuna. Bari in gani wai irin wannan zama. Gashi nan wanga zaman da Malam Bello ya ka zauna, kana zaune sai ka mai da hannunka baya ka yi haka. Mi suna ne? Daddahe kai. Allah shi sawwaka. Mutum ya zauna ya mai da hannuwa ne baya, to daddahe kai. Hausa Allah dai shiga horta ma Hausawa. Kuna fahimta? Faqala, sai manzo Allah ya ce ataka udu qidatal magadubi alaihim, ataka udu qidatal magadubu alaihim, yanzu kana zama qidatal magadubi alaihim, irin zama waɗanda Allah ya hushi da su, wannan zama ba a yi ne. To kaga yanzu ana son a gwada mami, a gwada ma yanzu in ka zo zaunawa wannan zaman ba a so ne. Kana fahimta? Wanda zaka maida hannu haka baya, irin zaman can da Malam Bilya yayi, to irin wannan zama, to zama ne na waɗanda Allah ya hushi da su. To kaga babu sunnar Manzon Allah za ta bi. To tunda dai lokaci yana tahiya, abin da dai zan yi muna ishara shine waɗannan hadisan da muke karantawa hadisai ne da za su zama suna wanke zukatanmu, suna koya muna yin ladabi a shari'ar musulunci da yadda ya kamata ka gudanar da rayuwarka. Shi yasa malamai dangane da irin waɗannan hadisan sai su ƙoɗo koma magana akan muhasabatun nafs, yi ma rayuwa hisabi. Ba abin da zai sa ka koyi da manzon Allah a wurin kwanci, a wurin zama, a wurin mu'amalarka, sai in kana wa kanka hisabi. Kana ɗaukar biro kowane dare kana rubuta kyaukyawan aiki da miyagun ayyuka. Allah ya ji kan babban malami Imam Jabir al-Jazairi, wato yana cikin malaman da sun ka kyautata wurin bayani akan muhasabatun nafs. Yake cewa abin da ake kira muhasaba wato shine, wato lamma kana al-muslimu amilan fi hadhihi al-hayat laylan nahara ala ma yus'iduhu fi daril akhirah, yayin da musulmi ya zama ma'aikaci na lebarana, duk musulmin da ka gani duniya ma'aikaci ya zo. Don mi? Saboda ka'idar da Allah ya ce ban halicci mutum da aljani ba sai dan su bauta min. Ashe aiki ka zo yi ko ba aiki ba? To lamma kana al-muslimu amilan fi hadhihi al-hayati laylan nahara ala ma yus'iduhu fi daril akhirah, yayin da musulmi ya zama dan aiki na a wannan duniya ga abin da zai sa ya samu arziki lahira, kana alaihi an yanzura ila al-fara'id al-wajiba ka nazari tajir ila ra'si malihi. Wajibi na ga kowane musulmi yayi kallo zuwa ga farillai da Allah ya wajabta mai, salloli, azumi, haji, zakka, ka nazari tajir ila ra'si malihi, kamar dibin mai dukiya ga uwar dukiya te. Tsakaninku da Allah, mai hankali wanda adda dukiya mai hankali yana kula da uwar dukiya ko bai kula?
Wa yanzura ila nawafil, yayi kallo zuwa ga nafilfili. Ba kana tashi da daddare kai nafilfili ba, kai arrawatib raka'o'i 12 waɗanda manzon Allah ya ce duk wanda ya fake raka'o'i 12 a kowane yini da dare za a gina mai gida cikin aljanna. Don Allah ka taɓa waɗannan rawatib ɗin, huɗu kafin azhar, biyu bayan azhar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha'i, biyu bayan ketowar alfijir. Duk wanda ya kiyaye waɗannan, manzon Allah ya ce za a gina mai katafaren up chest cikin aljanna. Kuna fahimta? Don haka wa yanzura ila nawafil, mutun shi kallo zuwa ga nafilfili, ka nazari tajir ila arbahi za'ida ala ra'sil mal, kamar dibin mai dukiya ga riba da take karuwa ga dukiya. Duk wanda ke kasuwanci yana kula ana cin riba ko bai kula? Wa yanzura ila al-ma'asi waz-zunub, yayi kallo zuwa ga sabon da yake yi da laihuhukka. Kuna fahimta? Kal khasara fit tijara, kamar hasara ga kasuwanci. Wanda dukka kasuwanci yana faɗuwa, me aikin hankali? Ya canza ya koma wani. Duk wanda ya san abin da yake ba abin da Allah ya yarda da shi na ba, in yana da hankali da basira, ya canza daga waɗannan abubuwan ya koma zuwa ga abubuwan da Allah ya yarda da su. Yake cewa summa ya khaluwa bi nafsihi sa'atan min akhir kulli yawmin yuhasibu fiha nafsuhu. Wato ya keɓanta da kai ne sa'a guda, ma'ana ka wa kanka alƙawali, ka wa kanka timetable kowane dare kahin ka kwanta bayan ka ƙare komi, to za ka ɗibi wasu mintuttuka kamar guda 30 waɗannan yuhasibu fiha nafsahu, mutum zai wa kai ne hisabi. Ka ɗauko biro, yinin yau nawa manzon Allah salati kaza, na yi istighfari kaza, na yi ƙarya kaza, na ci amanar wane, na zo masallaci, na yi yuhasibu fiha nafsahu, ya wa kai ne hisabi. Yake ta fa in ra'a na kasan fil fara'id, in mutum ya garagi ga ababen da suke farillai, sai ya diba ya ce yinin yau jam'in sallah ya kubce min, cikin salloli guda biyar na yi hasara, jam'in sallah kaza ya kubce min. Qama ila jabrihi, sai ya tsayu zuwa ga dora wannan abin. Kuna fahimta? Fa in kana mimma yuqda qadahu wa in kana mimma la yuqda jabbarahu bi iksarin minan nawafil. In abin da ake dorawa ne ya dora shi, in abin da ba a dorawa ne ya dora shi da mi istighfari, sannan ya kalla zuwa ga abubuwa da yayi na sabo na zunubai. In ya kalli waɗannan abubuwan, istaghfara wa nadima wa anaba ila Allah, yayi istighfari, yayi nadama, yayi da na sani, wa anaba ila Allah, ya koma zuwa ga Allah, wa amila min alkhairi ma yarahu muslihan lima afsada, yayi aiki na alkhairi. Wani irin aiki? Ma yarahu muslihan lima afsada, abin da yake gani shi da kai ne yana ganin wannan abin gyara na gami lima afsada, ga abubuwan da ya lalata. Abinda kake tunani da kanka kana ganin cewa lalle in kai kaza gyara na. Wa hadha huwa almuradu bil muhasabatin nafs, wannan shi ake kira wato yima rayuwa hisabi. Wa hiya ihda turqi islahiha, shine ɗaya daga cikin hanyoyi na gyaran rayuwa, wa ta'dibiha wa tazkiyatiha. Yake cewa wa adillatuha ma yati, dalilin ta shine ababen da suke zuwa. Duk wai wannan ishara ce ga faɗin Allah, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Ya ku waɗanda kuka yi imani, Allah ce ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun, rayuwa ta ya kallo, ma qaddamat ligadin, mi ta gabatar don gobe. Huwa al'amru bil muhasabati lin nafs, umurnina Allah ka bani ya baka game da yima rayuwa hisabi. Ka ɗauka daren yau inda Allah zai kaddare ya karɓi rayuwarka, ko da kaka lalabawa duhun kabari na, mi ka gabatar suwa don gobe. Shine huwa al'amru bil muhasabati nafs. Umar dan Hada yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi makawunan ku hisabi kafin ayi muku hisabi. Wallahi yanzu da kake da dama da lokaci, ɗauki biro, ɗauki alƙalami, di baka gani da kyawawan ayyukanka da munana, waɗanne sun kafi yawa. In kaga munana sun kafi yawa, fashe ma Allah da kuka, roki Allah gafara. Alkiyama kamar adashi take. Wallahi duk wanda bai kai kuɗi banki ba, in ya zo wurin amsa kuɗin, ko na ɗayan biyu, ko dai su ce mahaukaci na, ko su ce a bincika a gani wace matsala ya samu. Ranar alkiyama duk wanda ya zo babu aiki, kai inda ca aka yi Allah ya kai mu aljanna ɗaya, a zo a yi kwana a yi wadda an ka ga dama, su Abubakar na qiyamul layli, su yi azumin Atinin da Alhamis, su yi jihadi, kuma kai aljanna kaka sun ka shiga, kai ka san ba irin ta su Abubakar za ka shiga ba. Ya Allah ka gyara muna rayukanmu. Abin da ya kamata ku sani cewa dole wato alkiyama ba a neman ta haka ɗaya ana hutu, dole ka tashi. In ba ku manta ba hadisin da Imam Tirmidhi ya fitar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man khafa adalaja wa man adalaja balaga manzilan. Duk wanda ya ji tsoro adalaja zai ribanci lokacin dare. Ma'ana duk wanda ka jin tsoron Allah a tashi alkiyama Allah ya mika mai littafi ne ga hannun dama a yi mai rakiya, to zai tashi ya ribanci lokacin dare. Adalaja wa man adalaja balaga manzilan, wanda duk ya ribanci dare yayi qiyamul layl, ya karanta alqur'ani, yayi istighfari, zai sauka masauki. Wani irin masauki? Shine aljanna. Sai manzo Allah ya ce ala, ku saurara, inna sil'atallahi galiya, hajar Allah tsada gare ta. Ba haka dai aka shiga aljanna ba, wallahi sai an tashi, sai an yi gaskiya, sai an yi amana. Haramun da kake ganin abokaninka suna tu'ammuli ta babbaka shawa, abin da Allah ya yi ma tattali alkiyama ya fi duk wani abu da kake jin rayuwarka tana sha'awa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna sil'atallahi aljanna, Hajar Allah ita ce aljanna. Don haka ya ku al'umma, ku tashi ku yi qiyamul laili, ku tashi cikin dare. Ana samun ɗaukaka ne wurin raya dare, ɗaukaka kuma ta duniya da lahira. Shine wani adibi ke cewa ala innal ula haddasanni wa hiya sadiqa fi ma tuhaddisu anna al izza fi nuqal idza nama girrun fi dujal layli fashari wa qul lil ma'ali wal awali wa shammiri idza anta lam tuqsir anil jahli wal khana asabta haliman aw asabaka jahilun. Cewa ala innal ula haddasanni, alamomi na girma sun labarta min, ma'ana akwai wasu abubuwa da ni kalla nigga suna sa a samu girma. Shine innal ula haddasanni wahaya sadiqa fi ma tuhaddisu. Lallai wannan alamomin da tabbani labari ta yi gaskiya ga abin da tabbada labari. Menene abin da tabbaka labari? Annal izza fin nuqal, ɗaukaka daraja tana cikin cirata. Ka zo markazin malam wane, ka zo markazin wane, ka saurari wane da basirar wane da hikimar wane da ilimin wane, ka taskace ilimin alqur'ani, ilimin hadisi, ilimin fiqhu. Ala innal ula haddathani wa hiya sadiqa fi ma tuhaddisu annal izza fi nuqal idza nama girrun fi dujal layli fasari. Idan galbu wawa dunkin daren sallah ya kwashe da kwana cikin dare, wa suke ce ma algir, wa suke nuhi da wawa? Shine mutumin da baya muzakara komi, shi bai da wani askar da yake yi a cikin dare, bai har da alqur'ani, bai har da hadisi, babu wani abu na fiqhu da yake karantawa, babu istighfari, babu qiyamul laili. To in irin wannan ya zo yana ta hansari fashari, kai tashi hanama idanunka bacci, wa qul lil ma'ali wal awali wa sharmiri, tashi zuwa bida ababen girma ka zage damci. Idza anta lam tuqsir anil jahli wal khana, kai in dai baka takaita daga wauta da maganganun banza ba, asabta haliman, sai ka samu masu haƙuri, ka yi ta yi musu jahilci, ka yi ta yi musu wauta. Ga matasa sun haddace Ƙur'ani, sun haddace hadisai, kai kana ta kana ɓata lokacinka ga banza. Au asabaka jahilun, ko kai daidai da irinka, ka yi mai wauta ya yi ma wauta. Ya Allah ka gyara mana zukatanmu, ya Allah ka gyara mana zukatanmu, Allah ka sa muna cikin waɗanda za a rakiya aljanna ba tare da hisabi ba. Ya ku al'umma, duk wannan abin yana yi muna ishara da cewa shekaru 200 da sun ka wuce dukkaninmu nan babu mu babu labarin mu, tarihin gidajenmu babu su. To wallahi yadda an kai zama babu mu babu labarin mu, haka za a ko maimaita tarihin ko wanda ya san ka babu a duniya. An ruhe tarihinka, ba abin da zai ragewa sai mi, sai abin da kai. Don haka ita sunna ko da kai ko ba da kai ba yi za a yi. Jirgin, wato jirgin sunna ko ka shiga ko ya bakka. Ya Allah ka sa muna cikin jirgin sunna. Sai kuma mu ci gaba da sa wannan jiha cikin addu'a, tana fuskantar abubuwa da dama waɗanda ba abin da zai magance muna su sai addu'o'i, addu'o'i na bayin Allah. Amma tsakani da Allah, bayin Allah suna cikin yanayi, ga yanayin da aka ciki halin ƙasa na talauci, ga bayin Allah suna cikin matsala, ga shugabanni Allah ya jarabe mu. Kun san babban matsalar da mun ka samu, a jarabe mu da shugabanni waɗanda babu tausayi. In an jarabe al'umma da shugabanni waɗanda babu tausayi, akwai matsala ko ba matsala? Shi na wani ɗan uwa ka ce a karamakallahu, na ga mai girma gwamna yayi jawabi ya ce ƙarya 'yan ta'adda ta ƙare, ban ji ka ce ko ce to mi zan cewa? Ai in dai kana da labarin gwamnatin Sokoto to za a rubuta ka maƙaryaci. To ni da nigga mai girma gwamna ya ce wallahi ko kuɗi ko aiki, nigga gashi nan babu kuɗin babu ai, tsakaninku da Allah ban yi magana kuɗin emergency education ba. Naira biliyan 3 suna hannun wani mutum, wai sai ka rance da Allah mai girma gwamna ya aza Allah ba sarakin wani gari na, don wasa akai da Allah. Ya ce wallahi ko kuɗi ko aiki, tsakaninku da Allah kuɗin emergency education an yi aiki da su, an maishe su. To ina rantsuwan mai girma gwamna? An ce wallahi duk inda an hakai kuɗin jihar Sokoto sai an dawo da su, tsakaninku da Allah an dawo da su? Ba a dawo da su ba. Waɗanda ma an haka mu mu gane su ba, mai yawa kuɗin mu suna wurin shari'a, kuɗin mu suna Abuja. Tsakani da Allah abin da ake cikin jihar Sokoto to sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah muna roƙonka Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka gyara mana zuciyar mai girma gwamna, Allah ka sa mai tausayin mutanen ƙauye. Don mu mun fahimci cewa mai girma gwamna ga ƙa'ida inda so a samu dan majalisar tarayya a daidai ya takara North and South, saboda Allah ya jarabe shi da son North and South, su ko ƙauyawa Allah ya jarabe su da so ne, kuma yana cikin haɗari. Allah ya jarabe ka da son wanda bai son ka. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.